حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai shine mahimmancin addu'a a cikin wannan watan azumi na Ramadan. Ita addu'a ibada ce mai girma daga cikin manya-manyan ibadodi. Shi ya sama Annabi alaihi salatu wassalam ya tattara ibada gaba ɗayanta ya kumshe ta a cikin addu'a. Ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. Lokacin da bawa zai ɗaga hannun shi yana kiran sunan ubangijin shi, yana jinjina ma Allah, yana kiran sunayen shi mafi kyau da siffofin shi mafi ɗaukaka domin ya biya mishi wata buƙata daga cikin bukatun shi na duniya ko bukatun shi na lahira, wannan ibada ce bawa yake yi. Akan wannan addu'ar da kake yi za a baka lada. Sannan ba wai manuwar addu'a kadai ita ce ka samu biyan buƙatar da kai kake nema. Lokacin da kake addu'a, ka saka a ranka bayan buƙatar da kake nema da kake so a biya ma, ta duniya ce ko ta lahira, wannan aikin addu'ar da kake yi ibada ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gai a cikin Qur'ani yace innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda suke yin ƙememe, su yi girman kai, ba sa roƙon Allah, ba su kiran Allah ya biya musu buƙatunsu, ya ɗauke musu matsalolinsu, Allah ya ce waɗannan za mu shigar da su gobe ranar tashin kiyama a cikin jahannama saghiri, da suna ƙasƙantattu walaƙaitattu. Haka addu'a ita ce makamin musulmi. Duk abin da ya yi ƙarhinka, to addu'a ita ce maganin shi. Duk abin da ya taso maka, babba ne ko ƙarami, addu'a ita ce madogara wadda bawa yake dogara da ita akan ubangijin shi maɗaukakin sarki. Shi yasa idan ka kalli yanayin watan azumin Ramadan da alaƙar shi da addu'a, za ga alaƙa ce mai ƙarfi sosan gaske. Lokacin da Allah yake bayanin ayoyi da hukunce-hukunce da dokoki na watan azumin Ramadan, ya fara wannan bayanin sai ya dakatar da shi, sai ya bayyana mahimmancin addu'a. Ya ce ba Annabi, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ni ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina karɓan kiran bawana a lokacin da yake roƙona, yake neman biyan buƙata a wajena, zan biya mishi bukatun shi. Sharaɗin kawai shine su karɓi da'awar da manzanni suka zo da ita da annabawa, kuma su yi imani, su yi tauhidi, su kaɗaita Allah. Wannan zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin biya musu bukatunsu. Bayan Allah ya gama bayanin wannan aya, sai kuma ya ci gaba da bayanin dokokin azumin Ramadan. Wannan yasa malamai suka ce azumin Ramadan yana da alaƙa mai ƙwari game da yin addu'a da yawaita roƙo Allah Maɗaukakin sarki. Ya kai inda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa addu'o'i guda uku Allah yana karɓan su, la shakka fihinna, babu shakku ko tantama game da karɓan waɗannan addu'o'i. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci da'watu sa'im, addu'ar wanda yake mai azumi. Daga lokacin da ka ɗauki azumi har zuwa buɗe baki, duk wannan lokaci lokaci da wanda zaka iya addu'a, ka yawaita yabon Allah, ka yawaita kiran sunan Allah, ka yawaita gayin bukatunka, ka nace, dan ba wanda ya isa ya biya ma buƙata a duniya in ba Allah ba. Amman yujibul mudtarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Wane ne ya isa ya cire ma damuwa ko tsanani ko kunci ko tashin hankali da kake a ciki wanda ba Allah ba madaukakin sarki? Allah ne kadai zai iya yaye maka matsalar da kake a cikinta. Sannan ya kuwa musulmai, bawan Allah mumini musulmi ya san cewa ba za ka taɓa ɗaga hannayenka guda biyu ka yi addu'a ka roƙi Allah, Allah ya tozartar da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yastahi, Allah Ubangiji ne wanda yana jin kunya an yarfa abdahu muslim yadayhi, bawan shi musulmi ya ɗaga hannayen shi guda biyu a ce Allah ya maida ka a banza, baka samu lada ba, baka samu biyan buƙata ba, Allah bai karɓi addu'arka ba. Sai dai in kana aikata ababen da ke hana karɓan addu'a. Amma idan ba haka ba, idan dai kai addu'a ka roƙi Allah, to ko dai a baka abin da ka roƙa, ko kuma dalilin wannan addu'ar taka a tunkuɗe ma wani bala'i Ko wata matsala mai tunkararka, ko kuma a aje ma ladar wannan addu'ar da ka yi a ranar tashin kiyama, a ɗaukaka darajarka da ita, ko a saka maka sanadiyyarta da shiga gidan aljanna. Da haka musulmi baya da hasara a cikin addu'ar da yake yi. Haka cikin watan azumin Ramadan akwai lokutayya wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa lokaci ne wanda Allah yake karɓan addu'a, wanda a cikin azumin Ramadan ne ko wajen azumin Ramadan. Amma waɗannan lokutayya samun su a cikin Ramadan kaga kuma wata falala ce ita ma mai zaman kanta. Daga cikin lokutayen da ake karɓan addu'a akwai tsakanin kiran sallah da iƙama. Duk lokacin da aka yi kiran sallah kamin a yi iƙama, wannan lokacin ko wannan tazarar lokaci ne wanda yake mai tsada, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuraddu du'a bainal adhani wal iqama, ba a mayar da addu'ar da mutum yayi musulmi tsakanin kiran sallah da iqama. Haka a lokacin da mutum ya zo cikin sallah a ƙarshe, bayan ya gama tahiyya, ya gama Annabi alaihi salatu wasalam salati, ya yi sauran dukkan addu'o'in da yake yi, kamin ya sallame, wannan lokaci ne wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa ana karɓar addu'a. Haka a cikin sallah, a lokacin da kake sujada, babu wani lokacin da bawa yake da kusanci ga Allah kamar lokacin da yake cikin sujada. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a cikin sujada ku yawaita addu'a, ku yawaita kiran Allah, ya dace a karɓa muku, saboda wannan lokaci ne wanda Allah madaukakin sarki yake karɓa addu'a. Haka daga cikin lokutayyan akwai ranar Juma'a bayan sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana. So da yawa mutane ba su damu da wannan lokaci ba, amma hadisi ne sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar Juma'a, kamar yadda yake asalin hadisin yana a cikin ainihin Sunan Abi Dawud, ya ce a ranar Juma'a tsakanin sallar la'asar zuwa faɗuwar rana akwai wani lokaci wanda babu wani mutumin da zai yi daidai da shi yana roƙon Allah face sai Allah ya biya mishi buƙatar shi. Kaga a yau ko ranar Juma'a muke, kuma cikin watan azumin Ramadan kenan, ka yawaita addu'a da kiran suna Allah bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar magarib, zuwa faɗuwar rana. Babu wani bawan da zai dace da wannan sai ya samu biyan buƙatar abin da yake nema. Haka yana daga cikin lokutayyan da ya kamata musulmi ya yawaita addu'a a cikinsu lokacin sahur. Lokacin sahur wani lokaci ne na musamman wanda yana dacewa da lokacin da Allah ne da kanshi yake cewa man yad'uni fa astajiba lahu, wane ne zai roƙe ni in biya, in karɓa mishi? Man yas'aluni fa u'tiya, wane ne zai tambaye ni wata buƙata in biya mishi? Man yastaghfiruni fa aghfira la, wane ne yake da zunubai wanda yake neman gafara sai in gafarta mishi? Shi yasa Allah ya siffanta wannan lokacin sahur din cewa su masu imani wa bil ashari hum yastaghfirun. A lokacin sahur lokaci ne wanda suke yin istighfari, suke yawaita roƙon gafara. Da haka wannan lokaci ne da dama wanda ya kamata musulmi kada ya yi wasa da ita, ya yawaita addu'a. Sannan a wannan watan azumin Ramadan, bayan duk waɗannan falaloli, akwai addu'o'i masu mahimmanci wanda ya kamata musulmi ya yawaita idan yana da wata buƙatar da yake so ya yi. Daga cikinsu akwai addu'a ta ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wanda kihi ya haɗe shi: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan addu'a ce mai mahimmanci wanda ya kamata musulmin da yake cikin kunci ko damuwa ya yawaita ta. Sannan kuma daga ciki akwai irinsu ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Daga ciki akwai du'aul karb, addu'ar da mutum yake in yana cikin damuwa: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshi al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi al-karim. Waɗannan dukkan su addu'o'i ne da musulmi ya kamata ya yawaita, irin su hasbi Allah wa ni'mal wakil, addu'ar da lokacin da aka tashi shehu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wuta, da aka jewa shi sai wannan addu'a ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ma'anar hasbi Allah wa ni'mal wakil shi ne Allah ya ishe ka, kuma madalla da kiyayewa ta Allah madaukakin sarki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kahirai suka yi taron dangi, suka haɗa kai wajen su ga sun murƙushe musulunci, sun yaƙi Annabi da sahabbai, abin da Annabi su da sahabbai suka faɗa kenan: hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su, sai ga su sun dawo sun wayi gari sun samu falala Daga Allah maɗaukakin sarki, sun samu rahama daga Allah maɗaukakin sarki, kuma babu wata cutar da ta shahe su. Da haka daidai watan azumin Ramadan ka yawaita addu'a. Allah maɗaukakin sarki ba ɗaya yake ba da masu wadata na 'yan adam ko halittu. Mutane, idan mutum yana da arziki, in kana yawan roƙon shi, hushi yake maka, damuwar shi yake ganin kana yi. Amma shi kuma Allah, in ma baka roƙon shi, lokacin yake hushi da kai. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: "Man lam yas'alillah yaghdab alaihi." Duk wanda bai roƙon Allah, Allah hushi yake yi da shi. Saboda in baka addu'a, baka roƙon Allah, kamar kana nuna kai ka wadatu daga Allah ne, alhali kai ɗan adam talaka ne, mabukaci ne, miskini ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Ya ku mutane, ku ne talakawa mabukata zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wallahu wal ghaniyul hamid. Allah shine ubangiji wanda yake mawadaci, mai wadata ta zati, wanda ba mabukaci bane, ba talaka bane. Sannan kuma ubangiji ne mai godiya. Duk da kasancewar shi mawadaci, idan kai ibada yakan gode ma bawan shi ya karɓa mai, idan kai addu'a yakan karɓa maka. Na daga cikin ababen da ya kamata duk musulmi ya nisance su, munana ma Allah zato a babin addu'a. Da yawan mu abin da yasa ba mu samun biyan buƙata cikin addu'o'i shine muna munana ma Allah zato. Kana addu'a kana ji a ranka a dai dan an ce ayi. Kana addu'a kana ji a ranka ka yi so da yawa ai ba a karɓa ba. Kana addu'a kana ji a ranka cewa anya dai Allah zai karɓa maka. Annabi alaihi salatu wassalam yana gayi cewa Allah yana cewa: "Ana inda zanni abdi bi." Ni ina inda bawa na yake tsammani na. In dai ka kyauta zato ga Allah cewa zai biya bukatarka, zai karɓi addu'arka, to zai karɓa. In ka muna da zato ga Allah, kamar yadda yake a riwaya ta al-Imam Ahmad fil Musnad, cewa in ka yi tsammanin sharri a wajen Allah, to ba zai baka alherin ba. Zalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum. Wannan mummunan zaton da kuke yi da Allah shine yake halaka ku, ba kwa samun biyan buƙata, ba kwa samun abin da kuke nema. Don haka kada mutum ya kasance cikin masu munan zato ga Allah cewa Allah maɗaukakin sarki ba zai ainihin karɓi addu'ar shi ba. Sannan ba laifi ka nemi addu'a ga mutanen kirki wanda kake kyautata musu zato ta ɓangaren imani da riko da addini a wannan lokacin namu wanda ake a cikin watan azumin Ramadan. Haka addu'ar iyaye, da yawa cikin mu suna sakaci, suna negligent addu'o'in iyayensu. A cikin watan azumin Ramadan ka nemi iyayenka su rinƙa yi maka addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa daga cikin waɗanda ba a mayar da addu'arsu akwai addu'ar iyaye da suke ma 'ya'yansu. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, walhamdu.